Hanya zan tafi fada, ya ce na dawo. Ƙarshe ya ce duba mota, akwai carbi, na tafi da shi. To ƙarshen rabuwar mu kenan da ni da fada na annabi na. Bayan sati ya bugo mun waya, ya ce ya aka yi ka zauna? Na ce mai mota ta ce ta lalace hanyar zuwa na. To daga nan sai ya shiru, daga can kuma sai ya kashe wayar shi. To ban dai dawo Kano ba sai ran jajibiri na sallah. Sannan ba ni da lafiya, zazzaɓi mai zafi ga kasala. Kai ƙarshe ma sai da ta kai ciwon ma ya hana ni sallah. Daga asibiti sai da ya zama likita ya zo gida da kanshi. To dama Hafizu Abdallah ranar da safe ya kira na, ya ce mun, "Malam Hayatu, wai shin ina ka je ka zauna? Kullum fada yana ta neman ka, ka zo asibiti yanzu nan." Sai na ce masa gani nan, duk da na san ba na iya tashi. Allah gafarta wa fada mai begen annabin da babu ya shi.
Kai tsaye yanzu insha Allah za mu tafi wajen Malam Ibrahim Iro.
Suna ta shigowa. Muna yi wa shehinmu Sheikh Malam Zubairu barka da zuwa wannan waje mai albarka. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana. Yanzu kai tsaye za mu gabatar da shi, ba za mu zauna da shi ba. Maulidi da uwa, duk sanda wato aka gabatar da malami zai yi jawabi, kamar yadda ake buɗe data a waya, haka ɗan adam yake buɗe zuciyarsa idan ya ji ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauka, wanda bai sani ba ya riƙe, wanda kuma ya sani ya ji an ƙara maimaitawa. To sirrin maulidi yana daga cikin wannan, sai a riƙe abin a je a kwaikwaita. Muna yau shi barka da zuwa, kuma kai tsaye za mu gabatar da shi. Shi bismillah, Allah saka da alkhairi, a tara hankali.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wala hawla wala quwwata illa billah. Shugabanni na wannan mazauni mai tarin albarka da sauran dukkan manyan baki, wato yara da manya, dukkaninsu manyan baki, ina nufin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wasu manyan baki a gurinmu da suka wuce masoya annabi. Su muke gaishe su, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan taro da babu taro kamarsa, domin yana tattaunawa ne a cikin abin da babu kamarsa, wato yana tattaunawa a cikin samuwar fiyayyen samannu, wanda Allah baya nufin komai, baya nufin kowa sai shi ga baki ɗaya. Inda ya tattara manufarsa kenan, inda ya tattara soyayyarsa ya ajiye, inda ya tattara yardarsa ya ajiye, inda ya tattara baye-bayansa ya ajiye, inda ya tattara ni'imominsa da rahamarsa ya ajiye, wanda duk inda yake rabbul alami na shi Allah, shi kuma wannan abin ambato namu shine rahmatul alamina. Yanda Allah yake tare da dukkan halittarsa a matsayin rabbu, haka shi kuma yake tare da dukkan halittar Allah a matsayin rahmatu, wanda shi kaɗai ne wanda duk abin da ba Allah ba yake buƙatarsa fiye da buƙatar abinci, fiye da buƙatar abin sha, fiye da buƙatar iskar da yake shaƙa tana tsayar da rayuwarsa. Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattara dukkan hasakan annabawa, ya tattara dukkan kamalolin annabawa, ya tattara ya ajiye a cikinsa, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattara wilaya baki ɗayanta tun daga farkon nasha'ar wilaya har zuwa ƙarshenta, ya tattara hatamiyar wilaya baki ɗaya ya sanya a cikin kowane silin gashi na jikinsa, alaihi salawatu rabbihi wa salamu.
Mai girma, mai darajar da kima da darajarsa ba za ta aunu ba, ba za ta kiyastu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da shi, shine mai gidanmu, shine jagoranmu, shine annabinmu. Don haka ya zama lallai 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 wajibi mu gode wa Allah, mu yaba wa Ubangiji mu tabaraka wa ta'ala, mu nuna masa shukuran mu kan wannan karamci da ya mana, da ya ba mu wanda ba shi da kamarsa, shine jagoranmu, shine mai gidanmu, wanda wannan yasa ya zama, wannan dalili yasa muka zama khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Mu ne fiyayyar al'ummar da aka fitar a cikin jili, wato jinsin ɗan adam baki ɗaya, wanda jinsin ɗan adam shine jagoran halittar Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi kenan wanda wato yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya, har sai da ya fi ƙarfin wato a kwatanta shi da wani mukami a cikin halittar nan kaf. Sai da ya tafiya inda ya zama fasirrun sarali sirri bi sirri wahdahu wa ma thamma illa al-haqqu wa sirru lahutu. Annabin da babu wani abin da yake karuwa da shi ya zama ne ya kaddara shi, ma'ana babu wani abin da za a raba masa ya zama wannan abin da aka raba masa shine girmansa, shine darajarsa. A'a, ba haka yake ba. Kowane mutum, kamar yadda muka faɗa muke faɗa, yana darajtuwa da irin baiwar da Allah ya yi masa, banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mai kuɗi ne, darajarsa kuɗi. Idan mai ilimi ne, darajarsa ilimi. Idan mai kirki ne, darajarsa kirki. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ba haka yake ba. Ubangiji ta wato Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wa sahabin sana'ul Mustafa faɗi ba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arrifu. Sai ce kamalun wa ilmun summa, wato kamalun wa ilmun summa judun wa ismatun wa azmun wa hazmun bishaja'ati turdafu wa aqalun wa hilmun summa husnul siyasatin wa zuhudun wa sabr. Wannan dukkan su siffofi ne kudisiye na manzan Allah. Shehu yake faɗa, sai faɗi guda 12 a nan. Sai da bayan ya gama faɗar su kaf, sai ce qadruhu laysa yu'raf. Kai ka ce waɗannan siffofi su ne darajar manzan Allah, su ne kimarsa, su ne matsayinsa. Sai ce a duk wannan siffofin da aka faɗa ba su ne darajarsa ba, ba su ne kimarsa ba, su isa a ce su za su darajar manzan Allah ba. A'a, ba haka ba ne. Ƙadruhu laisa yu'raf. Alƙadarin manzan Allah ba za a iya gane shi ba. Ta yaya za ka gane alƙadarin wanda Ubangijin komai da komai da kowa da kowa, Ubangijin da yake mahalicin komai, mai arzuta komai, mamallakin komai, yake jin nauyinsa, yake jinjina shi a cikin zancensa da aikinsa, yake masa alkunya, yake yin abu saboda wato ya gamsu, alaihi salawatu rabbi wa salamuhu? Bayan shi ne bawa, wannan bawa duk inda ka duba, ta yaya za ka iya gane alƙadarinsa? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangiji zai maka baiwa har sai ka yadda, har sai ka yadda. Kaga wa kai ka ce kaman wanda ana yi masa baiwa ne ana neman yaddarsa. Kuma Ubangiji falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai mafuskantar da za ka yadda da ita, ka gamsu da ita, ya Rasulallahi. Wannan duk kima ce da daraja da matsayi na manzon Allah da Ubangiji yake bayyanar da wani abu daga cikinsa a cikin littafinsa. Ya ce wato inna Allah tajawaza li an ummati alhada wan nisyana. Ubangiji ya yafe wa al'umma ta kuskure da mantuwa li saboda ni, saboda ni Ubangiji ya ɗauke wa al'umma ta, ba zai kama su da abin da suka yi na kuskure ba, zai kama su da abin da suka yi na mantuwa ba. Yaya za ka iya kaddara wato bawan da Allah yake yin abu saboda shi?
Yake yin abu don ya yarda ya gamsu, sai ka gansa wannan wani irin bawa ne, abin da yake gigita maza, yake rikita mazaje kenan. Shi yasa suke ce masa asirul ajibi, sirri mai ban mamaki. Bawa ne, wani sirri ne mai ban mamaki, alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Idan kana aunawa duk mu'amala tabaraka wa ta'ala da irin kalami da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi da annabawa, sai ka ga a cikin janibin manzon Allah sai ya kauce wa wannan, wato irin wannan mukalama. Wannan na faɗe shi a nan cikin ku, ina jin ko a jiya ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha, sai ce wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Dukkan annabawa sai ya zo musu da lafazi na tausiya, mun umarci, mun shar'anta muku na daga addini abin da muka ɗorawa annabi Nuhu, muka lazimta masa, muka umarce shi, da abin da muka lazimta wa annabi Ibrahimu, muka umarce shi da shi. Amma da ya zo kan annabi Muhammadu sai ce wallazi auhayna ilaika, da abin da muka aiko da shi zuwa gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka idan kana aunawa sai ka ga wato babu abin da za ka iya kimanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi. Shi yasa Alƙali Iyad a farkon Ashifa da ya kace ya faɗi na alƙadarin manzon Allah, ya ce an sa na a cikin hali na tsoro don ban san me zan ce ba. An hawar da ni matattakala mai wuyar hawa, an shigar da ni jeji mai sarƙaƙiya, saboda tare da yawan iliminsa, tare da tumbatsarsa a cikin karatu Alƙali Iyad, amma yana jin nauyi da tsoron magana a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa lamarin ba ƙarami ba ne. Babban abin da Allah yake nema a gurin bayi, ya ƙera dama yanda dole ne ma ɗabi'a wacce ke tsantsarkar ɗabi'a ta ƙaunace shi. To amma ya farlanta ƙaunarsa ƙauna ta lambar farko, ta lambar ƙarshe, wadda babu wata lamba sama da ita. Haka ya farlanta mana mu ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu ƙaunaci annabi? Yaya so annabi sallallahu alaihi wasallama? Mutum ya iya tambaya, soyayya a zuci take, Allah zuciya a wajensa take, a cikin ikonsa take. Yaya ake narka wa zuciya soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babban sinadari, babban wato chemical wanda yake shigar da soyayyar manzon Allah a cikin zuciya shine zama da tataccen tantagaryen masoyin annabi. Ka laliba, ka laliba, ka samu tataccen tantagaryen masoyin manzon Allah. To in ka zauna da shi, lallai wajibi za ka ɗamfara da za ka ji soyayyar annabi tana shigarka, za ka dinga jin abin da baka saba da shi ba a cikin zuciyarka. Sannan wato ɗamfara da abin da yake lazimin soyayya. Menene lazimin soyayya? Duk abin da kake ƙaunarsa, to ba shakka za ka dinga yawan ambatansa. Da ambatan abu da ƙaunarsa a haɗe suke. Saboda haka yi ta ambatan manzon Allah, yi ta ambatan manzon Allah ta hanyar salati da yabo, salati da yabo. Fawaqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madaha minhu qad sirtu jailama. Idan kana son madadi na soyayyar manzon Allah, lizimci ambatan annabi ta hanyar salati da yabansa, domin a haɗe suke. Ɗaya dole ya jawo ma ɗaya. Idan ka samu soyayyar manzon Allah, ba shakka dole ka ta ambatansa. Idan ka lizimci ambatansa, ba shakka zai jawo maka soyayyarsa. Shi yasa wannan tana daga cikin manyan hanyoyi. Haka na lazimi na biyu, kwaikwaita lamarin annabi, kwaikwayon irin ɗabi'u da halaye.
Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana bayar da wato natija na samun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku su ne zan bayar a matsayin babbar hanya da idan mutum ya bi su ba shakka zai shiga cikin tatattun tsarkakan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan haka ta samu, to buƙata ta gama biya. Idan haka ta samu, dukkan daraja da kima ta samu a gurin Allah. Idan haka ta samu, to shi kuma bawa ya haye. Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya arzuta mu da tatacciyar tsatsarkar madarar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za ta haifan mana da hidima ga annabi, wanda za ta haifan mana da kwaikwaita aikinsa da kuma ɗabi'unsa. Kawai muwafaka za mu dinga yi idan soyayya ta kai. Allah kai mana haka don karamcinka, don baiwarka, don fadalarka. Wanda duk yake nan Allah ya masa tukunci da soyayyar manzon Allah. Kuma shi wanda ya shirya wannan taro ya tara ma'ana, Ubangiji ka biya masa bukatarsa, Allah ka yalwata arzikinsa, Allah ka kiyaye masa dukkan abin shayi na zahiri na baɗini, gabansa da bayansa. Dukkan da muka zo nan kowa da bukatarsa, karama ko babba, ta zahiri ko ta baɗini, ta alkhairi, Allah ka lamunce masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shehi, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara yalwar ƙirji, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi manya-manyan baki da manya-manyan sha'irai, ga sunan Allah ya kawo mana su. Akwai Malam Abubakar mai zaman kansa, akwai Shatan, au na manta wallahi, Malam Abubakar mai zaman Shehu, akwai Shatan Ma'aiki, a Malam Abdulkadir shi ma ya zo, akwai Malam Tijjani Warure, akwai Malam Munzali Warure, akwai Malam Abubakar mai zikiri, akwai Malam Kamalu Ka'abu, akwai Malam Suleiman dan ruwan tsa. A manyan baki mun samu da halartar ASP Faruk Ringim, shi ma ya zo wannan majalisi mai albarka. Akwai ASP Ali Mato, shi ma ya zo. Akwai kuma Dr. Muktar Umar Dalhatu. Mune musu barka da zuwa, duk sun samu damar zuwa wajen wannan maulidi mai albarka. Allah ya saka kowa da alheri. Shi na gaba insha Allahu shine Malam Isiyaku mai Ahalul Bayt. Amma afuwan Malam Isiyaku, akwai Malam Abdulbasit Haruna, Malam Abdulbasit Haruna, Malam Abdulbasit Haruna Ringim, dan uwan aikinsa ASP Ali Mato. Allah ya ƙara muku matsayi, ku zama manya-manyan 'yan sanda ko to ba zan da.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ka gaji da mazaje a gurin kyauta da hannun baiwa. Muhammadu ceto da kausara gare ka suke ranar tsaiwa. Shi yasa tun daga duniya nake ta miƙo ƙoƙona. Muhammadu Rasulullahi, begenka shi ke hana bacci. Zuciyata wallahi rashin ganin ka ya sa ta yi kunci. Minti guda in ya wuce ban yabe ka ba ciki kai juna. Muhammadu Rasulullahi aminu anta sirrul rabbani. Aya ba har lamar batullahi anta ainul guyubi. Shafu kaina manzan Allah shi ne nufi gammuna. Na aje dukkanin lamari yanzu bege na komo. Gani nake na yi nufin ɗaukar da na kaina ba gammo. In ba Tallafa mani annabi kai fa wallahi sai buzuna. Muhammadu Rasulullah, begenka ya sa ana zargina. Waɗansu mutumin banza ko goma roƙi suke kallo na, saboda ni ba ni da wani aiki sai yaban ka maceci na. Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya sarkin sarakai gagar koyo, wanda shi a mulkinsa ba shi bidar makunyo, komai ya gadara babu tsumi da wayo. Allah ka taimake ni kada mi wayo duniya da lahira ya Ubangiji na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya Allah, dubin salati da dubin salami gara gurin Muhammad da dare tamami, a gaban cikin gari mai baitul harami, shi ya zarta da halitta ya zamo imami, alaika sa sahabbai da shehuna na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya shehu mai barewa Ahmad Tijani, ya balla Abbas Nuru da Azamani, ka gani ne shawaz da kani baiti ne ne shehu tallafe ni dan matsayanka ya zarta tafakkurina.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Na gaida mai dariƙa ta Kadiriya, shawawu da Kadiri Aljiyaniya, mai tarin sarauka da isar wilaya, don haka duka magiyinsa ya canza niyya, in kwa yaƙi zai walakanta zamani na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya shehu Ibrahim, na zo gare ka ba don komai ba dan nazarinka, na gane zamanin nan duka ba kamar ka a fagen yaban Muhammadu, ba wanda ya yi ka, dole in kira ka gausun zamani na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ku sani fa su waɗannan shaunan ɗariƙa, kowa ya bi su tabbas ya kama sarƙa wace babu shaidan jikinta bare ya tsinka, su ne suke ta horon mu dinga kullika, kowa yana salati ga annabi na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Ya Allah ka taimake ni ya Ubangiji na, in yabo gurin Muhammad fitilar idona, sasken sa ya cuɗanya cikin cikina, ya zamo ya banka shi ne jinin jikina, amsan dukan du'a'i ya Ubangiji na.
Baban Fatima na Allah Muhammadina.
Allah maimaita mana dan arzikin maza da.
Waje ya fara wato ɗaukar harami, don akalla a kasara yanzu muna da sha'irai kamar mutum 20 a ƙasa. Afuwa za a yi kowa ya dinga yin waƙa ɗaiɗai yadda za a zama an sannan kowa cikin jin daɗi da cikin nishaɗi. Ina malamin zaruwa rure ya fita? To alhamdulillah, yanzu za mu gabatar da Malam Iro. Malam Iro, bismillah. Fihi mujamma'a walan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu alkaulahi as-Sangani shine yake cewa wa madahu siwal hadi, yaban wani Annabi Muhammadu sallama, inji Shehu Ibrahim, wa madahu siwal hadi al-muqaffa mazallatu. Yace yaban wani Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake Annabi al-muqaffa, wanda Allah ya yi da shi kan tafarkunan annabawa, ya tara masa kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amala, ya cika shi cikin sura mai kyau da jamala da haiba da nutsuwa, ka zauna kana yaban waninsa, shi ya ce mazallatu, ya ce malam ka yi kaskanci, kuma famailu, ya ce ƙarya kake yi. Wa kullul madhi, dukkanin wani yabo, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ya ce mujamma, Abin tattarawa ne a cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Sayyida Fatima. Sayyida Fatima Batula. Sayyida Fatima Batula. To bismillah ya kaligina, ka bani iko Ubangijina, in yo yaban babatun kasala. Ya Rabbana sarki mai iko, ka bani haske, ka bani ƙarko, in yaban in haɗa shi jumla. Zan haɗa da yayan gidanki, Aljiyali mai yaban ma'aiki, sarkin waliyai jinin Batula. Tun da na sa awwal gasani, abin nufi Shehana Tijjani, cikin yaba Kamila Batula. Ni ban bar shi ba kaulayin yasi, mai yaban shugaba jina duna ta ne sai ya da Batula. Matan Yahudu suka gayyace ta, don kawai su su kunyata ta, sai ga aike gurin Batula. Gurin su su kunyata 'yar ma'aiki, sai ga Jibrilu a gurin ma'aiki, da rigar aljanna ba Batula. Sai manzon mu ya ce da Binta, ta sanya rigar ya ba ta ita, ita ko ta sanya ta je Batula. Sai Sayyada ta fito da sauri, ta sanya rigar tana annuri, take ta mata wa wale Batula. Sai da ƙamshi rigar take yi, su kuwa matan sai surutu suke yi, a ina ta samo riga Batula? Sai suka yo ca suna ta ɗauki, suna ta gaishe da 'yar ma'aiki, sun sallama ba kamar Batula. Sai suka ce da Fatima Binta, ta faɗi kuɗi ko nawa ne su ba ta, ta ba su guntun rigar Batula. Lamunce min Fatima Binta, in je ziyara ko da a mota, in gani gun shugaba Batula.
Sahawa. Za mu gabatar da sahawa. Bismillah. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun, man rama zalika safihi. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Alkaulahi a Singali shine yake cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba Allah ba ne, Abdullahi bawan Allah ne, amma gairu mushabbahin bihi basharun, ba abu ka kamanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba da kowaye, ka ce annabi irin wane ne. Man rama zalika, wanda ya nemi ya kamanta annabi da wani, ya ce annabi irin wane ne, Maulanmu Shehu ya ce safihi, ya mai wawa ne wannan mutum. Sahawa.